Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani akan yadda za ka yi raba application ɗinka. Misali, duk application ɗin ɗaya za ka iya mai da shi kaman guda biyu, uku ko biyar ko ma fiye da haka. Duk iya yanda kake son ka mai da shi za ka mai da shi, kuma kowanne idan ka shiga a irin ba zai baka matsayin wancan ka shiga ba, a'a. Za ka iya kowanne ka ƙirƙiri account daban a cikin shi, sannan kuma ka yi amfani da shi daban ba kamar yadda za ka yi amfani da sauran ba. Misali, za ka iya ƙirƙirar wannan account ɗin a wannan application ɗin, ka ƙirƙiri wani a ɗayan wanda ka yi cloning ɗin shi da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon in nuna muku yadda za ka yi wannan aiki.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Da farko dai, idan ka buɗe application ɗin zai kawo ka nan. Application ne mai sauƙin amfani over. Yanzu misali, kawai za ka zo ka taɓa wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan ɓangaren hagu. Kawai kana taɓawa za ta yi searching, sai ta kawo ka nan. Idan ta kawo ka nan, sai ka zaɓi application ɗin da za ka yi mawa. Misali, yanzu mu bari mu zaɓi wannan Facebook Lite ɗin nan. Muna taɓa kanta, kun ga mun yi mata good. Sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta add app. Kawai kana taɓa, shikenan, yanzu ya yi mana cloning ɗinta, ya maida mana ita guda biyu. To yanzu ya maida mana ita guda biyu, amma zai kasance irin sai mun shigo cikin application ɗin ne za mu shiga ɗayar, ɗayar kuma tana waje. To idan kana son ka ɗauki wannan ta cikin, ita ma ka kai ta waje, su kasance guda biyu kuma duk a waje. In ka shiga wannan, wannan za ka yi amfani daban, sannan ka shiga wannan daban, kuma duk suna waje, kuma za ma ka iya ajiye su waje ɗaya. Kai tsaye ga ta nan kuna gani, ga ta nan a nan ƙasan inda muka taɓa na add app ɗin nan, ga ta nan a ƙasa. Kai tsaye za ka ga wasu 'yan ɗigo-ɗigo 'yan ƙanana ɓangaren dama a jikinta, ɓangaren dama. Kana taɓawa za su buɗo ma waɗannan zaɓuɓɓukan guda huɗu. Suna buɗo ma waɗannan zaɓuɓɓukan guda huɗu, sai ka taɓa zaɓi na uku inda aka rubuta create shortcut. Kana taɓawa kawai zai ce ma add automatically or cancel, sai ka taɓa add automatically. Kawai kana taɓawa shikenan, yanzu ya yi ma adding ɗinta a can waje a home screen ɗinka. Yanzu muna fita muka je home screen, za ku ga ga Lite Facebook ga ta nan, sannan kuma ga ita wannan wadda muka yi a wancan application ɗin. Yanzu misali, da za mu shiga wannan Lite Facebook ɗin, za ku ga gashi nan inda ta buɗe mana. Kun ga inda ta buɗe mana, da ke ba mu kunna datar wayar mu ba. Sannan ita ma wannan muna taɓawa za ta yi searching, tana yin searching a matsayin wancan application. Sannan kuma kun ga yanda ta nuna mana, yanda waccan ta nuna mana haka wannan ta nuna mana. Kuma da za ka yi login da wasu account a wancan, sannan ka zo ka yi login da wasu account ɗin a wannan, to waccan ba za ta yi affecting ɗin aikin wannan ba, sannan wannan ba za ta yi affecting ɗin aikin waccan ba. Haka WhatsApp ma za ka iya yi mai domin ka samu damar yin amfani da WhatsApp biyu, ba sai ka ɗauko wani WhatsApp mai suna daban ba. A'a, za ka iya WhatsApp ɗin da ke cikin wayarka ka juya shi ya zama guda biyu, yanda za ka yi amfani da shi waje biyu.
To ‘yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga ‘yan uwa domin kowa ya amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum.